Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake cewa idan na yi rashin lafiya shine yake warkar da ni. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa li kulli da'in dawa. Ma'ana kowace cuta tana da magani. Bayan haka, ina marabtar ku da zuwa wannan tasha tamu a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin Madubin Lafiya. Yau za mu tattauna ne akan matsala wacce ta addabi mata, wato matsalar ƙarantar jinin al'ada. Abin da ake nufi ko abin da muke nufi da ƙarantar jinin al'ada shine raguwar adadin jinin al'ada, wato raguwar adadin da ya kamata ya zo sai ya kasance ɗan kaɗan. To a cikin wannan bidiyo za mu ambata muku abubuwan da suke kawo shi, sannan mu ba ku maganin shi fi sabilillahi. Idan wannan shine karanka na farko da kika shigo, ko idan wannan shine karanki ko karanka da ka shigo ko kika shigo wannan channel ɗin namu mai albarka, da Allah a danna mana subscribing, a danna ƙararrawa. Abubuwan da suke kawo shi wannan ciwon na ƙarancin jinin al'ada suna da dama, amma za mu ambata muku abubuwan da suka fi yawaituwa a cikin al'umma. Da farko akwai ƙarancin jini, na biyu akwai nauyin jini, na uku akwai juyawan mahaifa, na huɗu akwai warkewan gyambon mahaifa wanda yake bayuwa ga toshewar mahaifa. Sannan akwai ƙiba, idan mace ƙibarta ta yi yawa hakan zai iya haifar mata da ƙarantar jinin al'ada. Sannan akwai yawan motsa jiki, idan mace tana yawan motsa jiki, exercise mai gajiyarwa, shi ma zai iya haifar mata da ƙarantar jinin al'ada. Sa'an nan akwai yawan yin hijama. Idan mace ke bini bini ki ce sai kin yi hijama, sai kin yi hijama, sai kin je an miki ƙaho, to hakan zai haifar miki da ƙarantar jinin al'ada. Me za a yi amfani da shi? Maganin da za a yi amfani da shi shine, idan jininki ne ya yi zama ya yi ƙaranci, to ki samu ɓaure da karan dafi, ki samu zuma, ki haɗa su ki dafa ki dinga sha. Idan kuma sauran alamomi ne da sauran abubuwa ne da suke kawo shi wanda muka ambata, shi kuma sai ki samu hulba da zuma ki dafa ki ringa shan shi safe rana dare. Shi ma wancan za a dinga shan shi ne safe rana dare. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan aka yi amfani da wannan maganin za a zo da godiya. Domin ƙarin bayani ko kuma magani ko don neman maganin da muka haɗa, za a iya tuntuɓar mu a lambobin waya da muka rubuta a ƙasa. Mun gode, kar a manta da subscribing da sharing.